Gashi kuma muna cikin juyayin abin da ya faru na waƙi'an Zaria, wanda daidai wannan lokacin shekaru 9 kenan ko? Eh, shekaru 9 daidai yanzu kamar wannan rana muna nan cikin jimami, muna nan cikin ɗimuwa ma. Ranar Asabar da Lahadi da Litinin, kusan kwanukan nan guda uku, to muna cikin ɗimuwa ne, har ma ba mu san inda za mu sa kanmu ba. Yake dai Allah ta'ala al'amari hannunsa yake, kama hannayenmu, ya mana jagoranci, muka dawo cikin hayyacinmu, muka yi abin da ya sawwaka, har kuma aka zo inda ake yanzu. To muna fata Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya girmama ladan su su malam da iyalansu da dukkan wanda abin ya shafa kai tsaye, duk ya shafe mu, wanda ya shafa kai tsaye, wanda suka rasa 'yan uwa, dangi, mazaje, ƙannai, yayyu, iyaye da sauransu. Su kuma wanda suka yi abin, Allah ya musu abin da ya dace da su, ya musu abin da ya dace da su wannan waƙiya da suka aukar. Sannan kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya wanzar da ita kanta harka ɗin. Ba ita wannan harkan tana wakiltar addini ne, to ba wanzuwa addinin ba, wanzuwar ma harka ɗin. Shi addini dama yana nan. Duk yaƙansa da ake sama da shekara 1000 tun Ƙuraishi suna yaƙar shi, su Banu Umayya suka yaƙe shi, Banu Abbas suka yaƙe shi, su wani ne suka yaƙe, Tattar, Magul, Kiristoci, Yahudawa, har yanzu ma ana yaƙarsa, amma shi yana nan addinin. To wakilan da ke wakilta addini ma suna nan, malam na nan, harka na nan, yan uwan harka na nan. Alhamdulillahi, amma ninninka kamar nan na cewa akwai ABS Tahir da ni dangane da darussa da za mu samu a cikin wannan muka ɗauka a cikin waƙi nan. To daga ciki dai akwai wanzuwan harka ɗin, cewa ta wanzu, kuma ya nuna cewa kullum gaskiya ita ke tabbata. Mutane da yawa sun ɗauka wanda ke tare da wato ainihin wanda baya tare da gwamnati kai, ko baya goyon bayan gwamnati, ko baya tare da gwamnati, to Allah ma baya son sa. Haka mutane suka ɗauka. Sai gashi Allah ya bayyana gaskiya, ya bayyana su wane ne nasa, su waye ba nasa ba. Sai gashi mu da muke gwagwarmayan tabbatan addini, mu ne muka wanzu, gwamnati ta tarwatse. Ita gwamnatin da ta yi abin ai ta tarwatse ba ta da shugabanta da magoya bayansa da wane ne nasu duka sun zama tarihi. Wannan fa kaga dukan shekara nawa? Shekara cikin shekara 9 sun zama tarihi, kuma sun yi gwamnati ba daɗi. Alal sun yi gwamnati ba daɗi, sun yi gwamnati ba daɗi. Ba a taɓa samun gwamnatin da ta yi aiki cikin rashin jin daɗi kamar gwamnatin Buhari ba. Allah ya sa mata jack ta tsaya cak.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Kuma gaskiyar magana alhaki ne da addu'o'i, alhaki kwikwiyo ya bi su nan duniya saura lahira. Za mu tashi lahira halin da suka sa mu ciki, kamun shahidai tukun da iyayen shahidai da 'yan uwan shahidai su ci kwala, mu ma da suka hana mu bacci, suka tayar mana da hankali, suka mu kwanciya hankali, suka sa mu zulumi, suka sa iyalanmu cikin zulumi, mu ma sai mun ci kwala. In iyaye sun kama kwala, mu kama gaban riga, mu ma mu riƙe, muna ja mu kai ƙara gaban Allah, duk da ya san komai. To amma za mu zo duk mun riƙe mu kai ƙara gaban Allah, ai mana hukunci. To kuma an mana hukuncin nan, insha Allah ta'ala shine zai warkar da zukatanmu tun duniya. Kuma wannan ya zama taki, su wayanda muka rasa sun zama jari. Ba rasa su muka yi ba, jari ne muka zuba. An lura ai. Kuma alhamdulillah jarin ya zo da riba. Na tsammanin wayanda muka rasa muna lissafin mutum 1000 da 'yan kai. To yanzu mutum dubu nawa ne ya fito jikinmu muka haifa? Mutum dubu nawa muka haifa? Daga waƙiya, daga da aka yi waƙiya zuwa yanzu, mutum dubu nawa muka haifa? ‘Ya'ya da jikoki har biyu biyu, har uku uku. Kuma suna nan dukkan su ‘yan gwagwarmaya ne, ‘yan gwagwarmaya, ‘yan shi'a. An lura duk suna nan ‘yan 'Yan gwagwarmaya ne. Sannan mutum nawa suka ƙaru wanda suka zo bayan an yi waƙi a ɗin? Su da suna 'yan kallo, yanzu sun zama da su ake yi. Mutum nawa ne? Su ma ƙila sun kai linki 10 na wa'inda muka rasa. So wanda muka haifa kuma sun kai linki goma sha nawa? Ai sun kai linki 100 ma ƙila na abin da kai sun ma fi linki 100 gaskiya. Don kana maganar linki 100, mutum 100,000 kenan. To ko daga shekara 9 zuwa yanzu mutum 100,000, ko a garin na ai haifi 100,000 cikin 'yan uwa. To kahiri. To wanda muka rasa kuma fa sun zama riba. Sun zama riba, duk suna aljanna insha Allah, kuma duk maceta ne, masu ceto ne insha Allah.
صلوات على محمد وآل محمد.
Su kuma wanda suka yi abin su suka taɓi, don ba abin da za su nuna yanzu wanda suka cimma muradi. Babu ƙwaya ɗaya babu su ce ga nasarar da suka samu sakamakon wannan waƙi'a ɗin. Su kuma sauran al'umman musulmi da suka zura ido suna kallo, wasu ma suka riƙa murna, to su ma dai an biya su la'ada. Su ma sun samu tasu, sun samu nasu kasan. Sun ci kwakwa, suna cikin cin kwakwa. Sun ci wahala, suna cikin cin wahala. Suna biyan farashi wanda kuma ba lada, ba lada duniya, ba lada. Wasu sun yi nadama, sun dawo, sun ba da haƙuri. Waɗansu ko yanzu suke ka suna cikin ruɗu, har yanzu ba su dawo cikin hayyacinsu ba. To sun ga abin da ke bakanta mu, sai ma nan gaba insha Allah. Wannan abin da suke gani yana damun su, yana bata musu rai, to sai dai ma abin da ya gaba insha Allah, ba dai ya tsaya ba. Sun so a ce harkan ta watse, kowa ya kama gabansa, ko kuma an samu jagorori a cikin harka ɗin. Sun so a samu jagorori, ya ce gari kaza akwai jagora, can ma akwai jagora, waye jagora. To ta Allah ba tasu ba. Jagora ɗaya ne kwal, shine sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah, shine jagora.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Shine ƙwaya ɗaya kwal. Yawwa. Saura kuma mu duk almajirai ne. Yawwa. Saboda haka wanda suka tsaya suna son su ga irin wannan ya faru, to har abada ba za su gani ba, ba za su ji ba, ba za su gani ba. Gwagwarmaya kuma wani, na ba ku labarin Baba Abeji ko Baba Ibada, wanda na ce tsoho ne shekara 60 da wani abu. Aka zo aka yi mana searching a prison, aka yi walakanci, aka watsa kaya, aka tabarmi, aka watsar kaya, aka yi shi sai ka san searching da gudu suke shiga ma yan wannan dogarai ɗin nan, dogaran gidan yari, da gudu suke shiga. Ratata hayya, suna hayaniya, hayya, hayya, su buɗe. Duk sai ku fita, wanda bai fita ba ga kulki ya kwala mishi. Sai ku fita da gudu, sai a tattara kaya a watsa rabai. Don aka dawo wurin gyaggyara kaya sai ya ce, "Alhaji," ce, "Baba," sai ya ce, "Struggle continues." Gwagwarmaya za ta, shi kuma ɓarawo ne. Yace tun yana yaro yake, tun gawan, tun 70 ko nawa yake sata, tun 70 ba yake sata. Har 96 ɗin nan. Ya ce, "I must get money. Why I no get money? I must get the money." Gashi ya tsufa kuma. To shi ne, to mu ma dai struggle continues. Insha Allah.
محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kuma Allah ba mu sabati da istiqama, ya tabbatar da mu, ya kuma karɓi aikin da muka yi, abubuwan da muka yi da kurakuran da muka yi na laifuka da sauransu, kuma Allah shi yafe, ya kau da kai. Wannan dai shi ne. Insha Allah mun yi zikira na waƙi'a. Yau wala Allah kamun mai karatu ba tsegumi za mu yi ba, tsokaci za mu. Ba tsegumi za mu ba, tsokaci za mu. Muna iya tsokaci. To, dangane da abubuwan suke ta faruwa a wannan duniya ta musulmi musamman, da yake an riga an rabu gida biyu ko gida uku, an rabu gida uku a zahiri.
Waƙewar amri kuma an rabu gida biyu ne. Akwai rundunan kafirai ƙarƙashin jagorancin Amerika. Akwai ƙarƙashin rundunan muminai ƙarƙashin jagorancin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Akwai rundunan munafukai ƙarƙashin jagorancin ƙasashen Larabawa da uwar gijiyarsu. Da uwar gijiyarsu. To shi ne, shi sanya ma da an yi magana sai ka ji karnukansu sun fara magana, karnukan Yahudu sun fara magana a masallatai. Kuma abin mamaki, karen Yahudu a masallaci, karen Saudiya a masallaci yana ɓaɓatu, saboda ba haka yake so ba. Yana so ne uwar gijiyarsa ta yi nasara, iyayen gijinsa. Wanda da na ce ‘yan uwansu nan fa ba ni ne na faɗa ba, Alƙur'ani ne ya faɗa. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru. Haka ne ko na yi kuskure? Wa baka gani ba wayanda suka yi munafunci suna ce ma ‘yan uwansu kafirai. To, ashe da kafirai da munafukai ‘yan uwan juna ne, duniya da lahira. Wa inna Allaha jami'ul ladhina kafaru wal munafiqina fi inna Allaha jami'ul munafiqina kai wal kafirina fi jahannama jami'a. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Gobe kiyama kuma sai tara su da munafukan da kafiran ya sa su jahannama baki da shi kenan. Saboda haka duniya ƴan uwansu ne, lahira ma ƴan uwansu ne. Saboda haka tana iya cewa duniya ta rabu gida biyu ne. Duniya ta rabu gida biyu. Uku ne, rabo uku ne. Kafirai, munafukai, muminai. To duk wanda kuka ji yana ɓaɓatu, yana sukan Hezbollah ko yana sukan Houthi ko yana sukan Iran ko yana sukan Hashd Sha'abi da kowane irin suna, ko ce musu 'yan ta'adda, ko ce musu 'yan shi'a, ko ce musu mami ya ce musu ma, to yana cikin wancan kason, yana cikin kaso na tsakiya, yana cikin kason tsakiya. An lura ai. Yawwa. Saboda haka abin da ya faru kwanan nan a Siriya ci gaba ne na wannan yunkuri na buce hasken addinin Allah. Ba maganan siyasa ne cewa ƙasa kaza da ƙasa kaza ba, magana ce na addini, yawwa, magana ce ta musulunci. Yanzu dai an wayi gari ita gwagwarmaya ya zama 'yan gwagwarmaya saura ɓangarori guda huɗu kawai aka bari. Ɓangarori huɗu suka, saboda Siriya yanzu ta fita, da tana cikin masu taimakawa wajen gwagwarmaya, yanzu an fidda ta. Yanzu 'yan gwagwarmaya su ne daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, masu gwagwarmaya don Allah, masu yi don su shiga aljanna, masu yi don su tabbatar da adalci a doron ƙasa, masu yi saboda su ceci raunana. To daga Iran sai Hezbollah, wannan Iran a matsayin gwamnati, a matsayin gwamnati, Hezbollah a matsayin ƙungiya, sai Houthis na Yaman su ma a matsayin ƙungiya, saboda duniya ba ta yarda da gwamnatinsu ba, duk da Allah ya yarda da ita. Amma da duniya kafirci ta ƙi yarda da ita, suna ganin su kawai militia suke ce musu, militia. An lura ai. Sai abin nan ya sunan su, Hashdu Sha'abi da wannan Hezbollah na Iraki. Ko? Ina jin su kaɗai suka rage, sai Hamas. Wayannan su kaɗai suka rage, su huɗu ko biyar suka saura. Gwamnati ɗaya, ƙungiya huɗu. Su suka rage a cikin ƙasashen duniya 250 ko 70 da wani abu. Wayannan su kaɗai ne suke yi don a shiga aljanna, don a ceci raunana. Su kaɗai ne suke gwagwarmaya saboda lahira, saboda a shiga aljanna, a guje ma shiga wuta, a shiga aljanna, a yi shahada, a samu matsayi, a ceci talakawa, a gina adalci. Su kaɗai ne. Duk sauran imma 'yan kallo ko mataimaka, masu taimaka ma azzalumai, imma munafukai ko kafirai. To kuma yanzu abin mamaki, ƙasashen Laraba kusan 50 da 'yan kai su ma an waye gari yanzu babu wata ƙasa ɗaya da ba ƙarƙashin Netanyahu take ba.
Ƙasar Larabawa guda wadda ba ƙarƙashin gwamnatin Netanyahu take ba. Netanyahu ke sa ta, shi ke hana ta, in ya ga dama ya naɗa, in ya ga dama ya tuɓe. Babu wannan gwamnatin, babu. Daga gabas har yamma, daga kudu har arewa, babu. In na yi rafkanuwa a tuna mani. In na yi rafkanuwa ko na manta a tuna mani da in gyara. Ba wata ƙasa face ƙarƙashin Netanyahu take. Babu. Ban san ko za ku iya tuna wata ƙasa wadda ba ƙarƙashin Netanyahu take ba. Tiyu muminai gwiwa su ta rauni. Tiyu dan ba daɗi. Gaskiya ba daɗi. To amma za a samu raunin gwiwa? A'a. Netanyahu na da kowa, yana da komi. Yana da Amerika, yana da Ingila, yana da Rasha, yana da abin nan kai Faransa, yana da sauran ƙasashen kafirai irinsa. Su kuma suna da makaman ƙare dangi, suna da na wannan makamin kimiyya, suna da makamin ƙare dangi, suna komai suna da shi. Abu ɗaya ke ba su da shi ne Allah. Ba su da Allah. Wa'annan 'yan tsirarun ƙwaya huɗu da muka lissafa su suke da Allah. To ka gani. Imam Hussein alayhi salam cewa ma za faqada man wajadaka. Ya kai Imam Hussein alayhi salam ke cewa wanda ya same ka me ya rasa? Ma za wajada man faqadaka, wanda ya rasa ka me ya samu? Saboda haka wanda suke da Allah su suke da komai. Ta yiwa misali muƙaddara inda zai yiwu ma, muƙaddara a ƙadar zai yiwu, sai suka samu nasara, suka samu dama, suka bi waɗannan ƙungiyoyin baki ɗayansu da gwamnatin na Iran da komai, suka share su baki ɗaya. Menene hasara? A wurin Allah me hasara? Gwagwarmaya ba yawan mutane ba ce. Resistance shine muƙawama, gwagwarmaya ba yawan mutane ba ne, ba makami ba ne, imani ne da tabbata akan manufa. Ita ce gwagwarmaya. Ka rayu akan imani da manufa, ka mutu akan imani da manufa, ka mutu dan gwagwarmaya. An lura? Saboda ka inda za su duk su share kowa da komai, to 'yan gwagwarmaya sun yi nasara. In an tashi gobe alkiyama, mutane za su sha mamaki, sai su ga duk wannan da aka share da su da iyalansu da zuri'ansu baki ɗaya ga inda Allah ya kai su ya aje. Su kuma wanda suka yi sharan, suka yi kisan, suka yi abin da suka yi, su kuma ga makomarsu, kuma su ciji yatsa, khasir duniya wal akhirah, sun yi hasarar duniya da lahira. Su ko nan ba su rasa komai ba. Wadaka wannan shine ƙarfin gwiwa, kuma ya kamata ya zama muna da wannan ƙarfin gwiwa ɗin. Na'am, kafafen watsa labarai na taka rawa ƙwarai wajen raunana zukatan mutane da kawo rauni, shi ma akwai maganinsa. Kafafen watsa labaran na su wane ne? Nasu ne, na Yahudu ne. Ba Ingila ba ce da Amerika, ko kaji an fassara cikin harshen da ka sani ko kake ji, to mai gidan rediyon da ya fassara ya ba da a karanta ko? To da shi muke magana, ba wanda ya karanta ba. Tiyi wanda ya karanta yana jin harshen ka, kana jin harshensa, kuma shi ma yana jin zafin abin da ke faruwa, amma ba ya da iya. To iyayen gidan da ke da rediyon, me Allah ta'ala madaukin sarki ya ce mana? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In fasiki musulmi ne mai sallah ya zo muku da labari, ku bincika. To in ja'akum kafirun binaba'in fa, in ja'akum kafirun binaba'in, ku tattara ku waƙar, ba ma sai kun bincika ba. Saboda haka shi ne a ne wannan Reuters ne suka rawaito, IIF ne suka rawaito, BBC ce, Jamus ce, wane ne waye da sauransu. In ja'akum kafirun binaba'in, ku watsar da shi. Amma da musulmi ne, gidan rediyon na musulmi ne, amma fasikun, to sai a bincika a ji ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Amma tun da dama na kafirai ne fa, Watsar musu da kayansu. To in kai haka sai ka huta. In ka ji labarin, kar ka gazgata, kar ka ƙaryata, sai ya tabbata. In ya tabbata, to sannan sai ka ɗauki matakin da ya dace. Bai tabbata ba, dama baka gazgata ba. To haka ake jin labarun duniya. Na mutane suna jin labarun duniya, ba su ko san me suke ji. Duk abin da aka ba su shikenan sai su sarrafa. Dama haka ake so, kwakwalwanku ake buƙata. Duk abin da aka gaya maka sai ka yarda. Duk abin da shikenan sai a sare maka gwiwa, sai zan baka da wani fata. Har wurin Allah ma baka da fata. Haka na ganin ma Allah bai iyawa. Eh mana, abin da yake faruwa kenan. Sai a sa mutum har yanke ƙauna. Wannan kuma kaba'ira ne daga cikin kaba'ir. Babban zunubi ne mutum yanke ƙauna daga wurin Allah, daga rahamar Allah. Ko rutsa aka yi da waɗannan sauran da suka rage nan aka share su, wallahi ba za mu yi sanyin gwiwa ba. Mun san haka Allah ya hukunta, haka yake so, akwai kuma dalili, akwai hikima. Sai dai mu ne ba mu sani ba. Saboda suna bakin yin su, bakin ƙoƙarin suke yi, iya cincin ƙarfin su, sun kura ƙarfin su 100, 1000%. Amma aka zo aka share su, aka fi ƙarfin su, domin san akwai abin da Allah ke nufi. Ballantana gibi, a ɗauke wancan, a murƙushe wancan, a halbe wancan, a tunkuɗe wancan gwamnati, a tunkuɗe waye da sauransu. Wannan duk gibi ne ake yi. In kuma aka yi gibi, yaro in yayi famfara ake cewa ko in yayi fira, in haƙorinsa ya faɗi, wani yana fitowa ko ba ya fitowa? Masha Allah. Duk wanda aka ɗauke muna sa ran wani ya dawo, ya zo ya mai gurbinsa ko ma ya fi shi, saboda haƙorin yaro mai fitowa ya fi na farkon ƙarfi. To haka nan ne. To ina fata dai za a samu ƙarfin gwiwa. Sannan kuma ta yiwu akwai masu cewa to ai Iran ce ta sallama Asad, Bashar al-Assad. Wannan kar ka damu da me yayi. Ya ce wa gidan yarin shi an gano gawawwaki, an gano mutane suna cikin kaza da lokacin da aka kawar da Saddam, da aka je gidan yarin Saddam, muke ba gani ba? Mutane sun haukace. An fito da mutane mahaukata, wani ma sunan shi ma ya mance, ya mance sunansa. Kuma laifinsa kawai an kama shi da ya sai baturori, ya sa ma rediyo yana jin labari, labarun abin da gwamnati ba ta so ya ji. Aka kama shi, aka je aka tsare. Mahaukata aka fito da su tubura. Wannan ma haka nan ne. A je gidan yarin Saudiya a bincika muke ba za a gani ba. A je gidan yarin Qatar a je a gani. Bilasir ma duk duniyan nan ittifaqan, duk duniyan nan ba mummunan gidan yari inda Saudiya, wanda ake azaba da cin mutunci. Na Misir na bi mashi. A je Misir a bincika a gani. Duk wani gwamnatin da aka ture aka bincika gidan yarin, abin da aka gani na Bashar al-Assad shi za a gani a wajen, wanda aka gani na Saddam shi za a gani a wajen. To mene daudawa gaya manda baki, in ji Hausawa. Shi ne haka maganan cewa ko shi ya yi kaza, ya yi kaza, wannan duk zari'a ne, wata hujja ce ko dalili da ake fakewa da shi a raunana, ƙara raunana gwiwan. Shikenan, Bashar Asad kwanan gwamnatin sai ya ƙare ya tafi, shikenan. Amma akwai asbabu, akwai dalilai, tunda dama ya tsaya musu a makogoro kuma suna neman bayan ganin bayansa. Aka ce kuma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma sun bi masa ta hanya daban-daban daban-daban daban-daban, har cikin gwamnatin an samu nasu, har cikin gwamnatin an samu nasu. A wannan wane ke Janar Salami na shugaban rundunar juyin juya hali na Iran yana magana cewa masu ganin cewa kamar Iran ce take da laifi ko ta sallama Asad ko ta saida shi ko wani abu kama da haka, su dawo su komo cikin hayyacinsu, ba gaskiya ba ne. Ya ce tun wannan abun yana farko farkon faruwa mun gaya ma gwamnati ga shi, ga inda matsala take, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. To amma sojojin da suke biyayya ga Bashar al-Assad da yawan su sun sare, musamman manyan su, ga dukkan alamu wasu an saye su kamar yadda aka sai sojojin Najeriya wa'ansu suka ba da dama ana Boko Haram da sauran wa'annan abubuwan da suke faruwa. Su ma an saye su, sun sai da ƙasarsu, wasu kuma yaran su ne dama su suke training ɗinsu. Haka sai suka nuna sun gaji da yaƙi. Ya ce to ba zai yiwu mu kuma mu kwashi dukkan al'ummanmu da kuma sojojin da muka tanada saboda 'yantar da Kudus, sannan mu je mu dawo da wata gwamnati. Ba zai yiwu mana haka nan ba. In mun yi haka nan ba mu yi hikima ba. Ma'ana su makiya sun yi nasara, domin za mu ɗauki sojojinmu mu kai su Inda ba nan ne hadafin samar da su ba. Tun da dama ita gwamnatin ba mu muka samar da ita ba, tana muƙawama ne, muka haɗu ita muna muƙawama, muna tallafa mata ne saboda muna layi ɗaya. To tun da sun gaza sun tafi, to shikenan muna nan matsayinmu cewa sai mun ga bayan wato ainihin ita birnin Isra'ila. Muna nan matsayinmu. Kuma rashin Asad, duk da an mana zobe, an masu zobe yanzu. Yanzu ko ina Iran tsakiya take, ko ina an mata zobe yanzu, ko ina za su iya girka makamai su harbi Iran inda suke so. Yace amma dai ba za mu yi rauni, muna nan kan bakanmu. Wannan shi ake ce ma muƙawama, imani da tabbata akan manufa. Bukata ta biya bata biya ba, ka yi ma Allah abin da kake iya yi, saura kuma ya rage wajensa, shi ya san yadda zai yi, ko ba haka bane? Kun ga ashabul ukhdudi da suka sallama, sai da Allah ya share su duka. Wa aka rage cikin ashabul ukhdudi? To ka gani, saboda hikimar da Allah yake da ita. Amma sun yi nasara ko ba su yi nasara ba? Sun yi nasara. Ashabul Kahfi sai da suka zama ba sa nan, ba ko labarin su, shekara 309 ba labarin su, ba motsin su sam. Sun yi nasu ko ba su yi nasu ba? Allah ya yi nasa daga baya ko bai ba? Allah ya yi nasa. Ka tsaya da wajibinka, abin da ya hau kanka ka tsaya kai kawai, ba maganar shakku ko rawan kafa bane. Ka tsaya kai abin da ya hau kanka, natija da abin da zai biyo baka barwa Allah. Kai kayan aiki ne, yadda yake so haka zai yi da kai, shi kenan. To wannan kenan. Sanin kowa ne cewa su wa'annan 'yan tawayen da suka karbi gwamnatin Siriya, su Yahudawan su suka samar da su. Bilhassili ma wa'insunsu Yahudawan ne jini da nama. An lura ai, irin su wane sunansa, Bagadadi ɗin nan, ai Bagadadi nan ba Yahude ne ya sada, har da ma shugabannin ƙasashe ana kaman wannan na Misra, Sisi ɗin nan, mahaifiyar shi ba Yahudiya ce. Wannan na Jordan, mahaifiyarsa Baturiya ce, ba Yahudiya, a Ingila aka auro ta. Na Sarki Hassan na Morocco, wannan sarki wanda na Morocco nan, Sadi Muhammad Sadis ɗin nan, wasu ba Yahudiya ce. Wannan ya tabbata, ba wai shakku ake ba. Kafin kuma abin nan ana bin dangin nono ko sun fi tasiri, dangin nono sun fi tasiri. Kana je yaushe za su kware mai huɗu baya wa'annan? Wannan shine saboda ya kamata mutane su karanci abubuwa, su samu natsuwa, su samu natsuwa. To wannan kenan. Sannan kuma wa'annan 'yan tawaye, ita kanta America ta ce tana neman su, duk da ita ta samar da su, ta ce tana neman su. Shi shugaban da ya ilanin faɗuwan gwamnatin, wani ko Jolani sunansa, to dala miliyan 10 Amerika ta sa a kamo mata shi. Amma kuma yanzu da ya karɓi gwamnatin da shi da jama'ansa, sai Jama'atun Nusra ake cewa, Hay'atun Nusra ko Jabhatun Nusra, eh. To yanzu da suka karɓi gwamnatin, sai Amerika ce za ta yi aiki tare da su kuma. An fasa neman nasu, an fasa neman saboda bukata ta biya. Dama can da aka ce ana neman su, birin-birin ne yawa, don kada aka cewa suna tare. Sannan kuma sai su Yahudu da suka samu haka, sai suka zo suka kwana ɗaya da tumɓuke gwamnatin, sai suka zo suka yi ruwan wuta a Siriya, suka ɓata jiragen yaƙi 80%, tankoki ma kusan duka suka ɓata, ba ko ɗaya da mai rai, motocin yaƙi, barukoki duk suka tarwatsa. Wato kenan za a yi gwamnatin da ko sai dai wuƙan yanka cefa ne kuma. Ga gwamnati, ga shugaban ƙasa, ga manyan mutane, amma ba su da takobin makamin kare kansu. Wannan shine abin da ake ciki. Kuma mutanen nan ba su ce komi ba. Su 'yan tawayen su ce idan me kike harbin ma Isra'ila, me kike harba, ba abin da suka ce. Da aka ce masu ma, to me yasa ba za ku mai da martani ba, gashi nan Isra'ila na kawo harin, sai ce sojojin Siriya sun gaji da yaƙi, saboda haka suna son su huta. Ala ayi halin dai wannan shine. Wannan shine. Haka kada a samu sanyin gwiwa. Kuma waɗannan rigingimu, malam, za su ci gaba ne, ba tsaya za su yi ba. A ba tsaya za su yi ba. Za su ƙara yalwa, faɗi za su ƙara, kuma za su canza salo.
Daga bakin manzon Allah. Saboda muna bakin gab da bayyanan Imam Mahdi salamullahi alaihi, wanda duniya ke saurare.
Muhammad.
Duniya na sauran mai tsamar da ita shine Imam Mahdi salamullahi alaihi, wanda duk duniya ittifakan sunna da shi'a sun ittifaki cewa akwai mukhallis. Allah yake cewa da saurayi ne guda alkiyama ta tsaya ko duniya ta tashi, to sai Allah ta'ala ya aiko ya tado wani daga cikin ‘'ya'yana ya zo ya cika ƙasa da adalci kamar da aka cika ta da zalunci. Wannan zancen manzon Allah ne, ba mai shakku akan wannan. Ban san dai ko nasibi ba, irin makiya gidan annabi masu ja da manzon Allah. To, masu ja da manzon Allah ya a ce maka hadisin da'ifi ne, ƙarya kuma suke yi, dala ce ke aiki. Yawwa, dala ce ke aiki. Ga abinda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi qala latatiyanna ala ummati arba'u fitani. Za a samu fitintunu guda huɗu a cikin al'ummata kamun duniya ta tashi, kamun bayyana Imam Mahdi sallallahu alaihi. Al'ula tustahallu biha dima. Fitina ta farko za a halasta jina ne, za a shekar da jina ne. Wannan kuma mun gani a cikin tarihi Magol da Tattar, irin barnar da suka yi ma al'ummar musulmi, suka kashe musulmi ya zama na abin nan Furat da Dijila da sauran tekuna haka. Littattafan musulmi ake tarawa cikin korama a taka daga wannan gaban a koma can. Littafi kawai a tsiba shi ya zama kwalbati a taka shi a wuce saboda yawan littafin. Sannan kuma sun dinga rusa kashe mutane da rusa gidaje, ta inda yake su fitinan su ba sa barin tubali akan tubali. Wasu arna ne dazawa daga Mongolia wanda suke sa fatan dabbobi a jikinsu, in mutum ya yi wanka zunubi ne sai a kashe shi. Haka suke, haka Magol suke, Magol Tattar haka suka yi barnan nan. Suka zo nan Baghdad suka samu sarkin musulmi na wannan lokaci, suka naɗe shi a cikin darduma, aka tattaka shi, jinin shi ya tsiyaye ta ko'ina. Allah ya sa ma musulmi wani irin rauni, nau'in rauni, sai Magol ya ce tsaya nan in samu takobin kashe ka, sai ce to, sai mutum ya zauna, sai ya je ɗauko takobin kuma ya zo ya kashe shi. An yi wannan ya faru. Kuma tun daga Misira da Baghdad da suka danna sai da suka Isfahan ta cikin Iran, duk gari sun share garuruwa, sun kora wasu, sun maida su toka. Tustahallu fiha dima. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thaniya tustahallu fiha dima wal amwal. Ta biyu kuma, fitina ta biyu wadda musulmi za su gani ita ce wadda za ta shafi jinani da dukiya. A wasa shi dukiyoyinsu kamar mulkin mallaka kenan, yan mulkin mallaka su kashe mutane su kwashi arzikin ƙasa. Mulkin mallaka, manzo Allah ya yi bayanin mulkin mallaka zai zo. Wasalisa tustahallu fiha ad-dima'u wal amwal wal furuj. Sannan ta uku za a halasta jinane da dukiyoyi da mutuncin mata, kamar Da'ish kenan, Da'ish, ISIS, Boko Haram, iri-irin wayannan wanda za su kama mata su shiga daji da su, ko kuma mata su kai kansu a matsayin su ma gudunmuwarsu kenan. Sai ake ce ma jihadun nikah, wanda malaman salafawa suka halasta jihadun nikah. Wato ita jihadi take, amma ita ce gudunmuwa, sai ta je ta kai kanta wurin mayaka, shikenan. Wannan shine shi, ita ce ta uku, ta biyu kai, ta uku. Warabi'a, to ga ta huɗu muna cikin ta yanzu ta shigo. Shi zan ce wannan abun bisa tafin hannun mu yake faruwa, saboda manzon Allah ya gaya mana. Su bai kamata mumini ya rude ba, ya kamata ya zama ala basiratin kake tafiya. Manzon Allah ya ce sama'a amya'a, kurma makauniya, fitina ce kurma kuma makauniya, mutubaqa, wadda take ba zai zama fasar mutubaqa, wato kaman a kulle take, wato a kulle take, Ka san kurma kila yana dan iya magana da baki haka yan yan ya an fahimci wani abu ko? Ko bebe bebe shine bai magana sam sam ko? Yauwa. To ita wannan samma a kurma ce, amya a makauniya, mutubaqa bata san inda take sa kafarta ba. Tamuru maurar safinati fil bahri, tana tafiya cikin kamar yadda jirgin ruwa ke gudu cikin teku. Wa ke gabansa ba ruwan shi, ba ruwan jirgin ruwa. Hatta la yajidu ahadun minan nasi malja, har ba wanda zai samu mafaka ya ce ina zan ɓoye, ba wanda zai ce ina zan ɓuya. Tatiru bishami, za ta fara a Syria, ba can ce shan ba, to can za a faro ta, daga can za ta fara. Ba kawai abin mamaki a nan. Wata gashar Iraki za ta sama Iraki. Wata habidul jazira, za ta harbi jaziratul arab da ƙafafunta kamar wata doki haka, da za ta yi harbi, in ta harba za ta harbi jaziratul arab. Khalij kenan, Saudiya ne, Qatar ne, abin nan Kuwaiti ne, Bahrain ne, duk za ta harbe su. Biyadiha wa rijliha, tana harbi da kafa da hannu. Ka san dabba tana harbi da kafa ne ko? To ita har da kafa da hannu, wannan fitinan da kafa da hannu, da kafafunta da hannayen da za ta bubbuge kowa kawai. Mutubaka kenan, ba ta san inda take sa kafarta ba. Ya arakul anamu fi hal bala, bala'i zai zama yana guga ko yana kartan wato ainihin bayin Allah mutane. An san arku? Arku shine idan aka jika fata mai gashi ana so a je mata, ya ake mata? Bayan an kafe ta ya ake? Gurza ake, gashin na fita. To haka za ta yi ma mutane. Arkul adim, irin yadda ake abin nan jeme fata, haka za ta yi ma mutane jima. La yastati'u ahadun an yaqula fiha ma ma, ba wanda zai ce a tsaya, a tsaya, a bari, babu, babu. La tarqa'unaha min nahiyatin illa fataqad min nahiyatin ukhra. Duk lokacin da aka yarjejeniya aka tsaye da wuta nan sai ta balle can. Duk sanda kuka dunke ta nan za ta barke can. Wannan yana ya fara, gashi nan ya fara. Wannan ita ce riwaya ta farko a cikin Almalahim wal Fitan, littafi ne shafi 17. Wa fi riwaya idza sarat fitnatu Falastin turaddidu fi Sham taraddudul ma'i fil qirba. Idan fitinan nan za ta fara, za ta faro daga Falastinu ne. Kun ga abin da ke faruwa ko ba ku gani ba? Daga Falastinu za a fara. A wannan riwaya daga Falastinu za a fara. Don abu guda dai ake faɗa. Daga Falastinu za ta fara taraddudul ma'a fil qirba, za ta ziyarci Siriya, za ta ziyarci sauran ƙasashe kamar yadda ake kaɗa nono cikin salka. Ka san ana bugawa haka yana ko ina yana kaɗawa ko? To haka za ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan. Thumma tanjali hina tanjali wa antum qalilun nadimun. Sannan komai ya kwaranye sai ku gan ku yan tsiraru kuna cizon yatsa, duk kun yi nadama, ya aka haka ta faru. Muminai sun zama yan kaɗan. Za ta wannan rigingimin za su zo su ƙare. Mutane muminai suna yan kaɗan suna kuma nadama. Ko ba su yi abin da ya kamata ba, ko sun yi sun rasa abubuwa da yawa, sun rasa rayuka, sun rasa dukiyoyi, sun rasa komai. A wannan ruwayan kenan. Tatifu bishami, za ta fara a Sham, ta zagaye Sham, wata gashal Iraq, sannan ta sama Iraki, wata arikul jazira, za ta gogi jaziratul arab. Duk larabawa nan sai sun ji jiki. Saboda haka abin da kuke ji a labarun duniya da abin da kuke gani yana faruwa a talabijin da social media, so min taɓi ne. Gara mutum ya samu ƙarfin zuciya, tunda annabi ya ce zai faru, to lazim zai faru. Thumma takunu fitnatun kullama qila in qata'at tamadat. Sannan fitina sai ta taso, duk da aka ce an tsaida ta, ta tsaya, sai kuma ta ci gaba. Hatta la yabqa baitun illa dakhalatu. Kowane gida sai wani fitina ta shiga. Ba ce banda gidan wani ba, kowane gida sai ta shiga. Wala muslimun illa sakkarhu, ba wani musulmi sai ta mare shi, sai ta mangare shi. Hatta ya kharuju rajulun min ahli baiti, ana cikin haka sai wani daga cikin ƴaƴan gidana ya bayyana, shine Imam Mahdi alayhi salam.
Kaga mu bisa tafin hannun abin ke faruwa. Wanda ba su da wannan kaga su suna kallon abin da kawai rigingimun duniya ne, amma ba gaskiya ba ne, ba rigingimun duniya kawai ba ne, tsararren abu ne, haka Allah ya tsara. A cikin wata ruwayan har wa yau, a cikin littafin da ake ce Busharatul Islam, ya ce manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke a hannun kudurarsa, la yatiyanna ummati qaumun, wayansu mutane za su layliyanna kenan, layliyanna ummati qaumun, wasu mutane za su shugabanci al'ummata. Wannan kuma duk ko ina kenan, ƙasashe da garuruwa da masarautu da yanzu abin da ake ce ma gwamnatoci za su shugabanci mutane. Idza takallamu, in suka yi magana suka ce ana ba daidai ba, qataluhum, za su kashe su. Kamar nan inda muka ba da misali da waƙi ako aka tashi aka ce abin da ake ba daidai ba ne, an fanɗare ma gaskiya, a dawo ma littafin Allah, qataluhum, za su kashe su. Yan ƙasar, yan garin su, qataluhum, saboda su ne shugabanni. Wa in sakatu, in kuma suka yi shiru, istabahuhum, za su halasta komai nasu, za su kwashe dukiyoyinsu. Ka kai kuɗi banki a hana ka, ka kai ƙara kotu baka da gaskiya, a hukunta yadda ake so, kama karya. Istabahuhum kenan, sai abin da aka ga dama za ka samu, sai abin da aka ga dama za ka samu, shi kenan. Kana da kuɗi banki ba naka ba ne, kana da rayuwarka ka tai unguwa baka da garantin dawowa. Istabahuhum, an lura ai. To shi ke cewa liyasta'athiranna bi fai'ihim, za su mamaye dukkan fai'u, baitul mali duk zai koma hannunsu, suke da ta cewa a ciki. Kai sai dai ka ji labarin an ware miliyan kaza, za a kashe miliyan kaza, an fita haƙƙinka, ko lahira baka bin bashi. Wala yata'anna hurmatihim, za a taka alfarmanku, za a taka alfarman musulmi. Duk wani abu mai alfarma na musulmi za a keta alfarma. Masallaci ne, hijabi ne, a'a wani wurin mai tsarki ne, makaranta ce, duk za a biji-biji da su, ba su da kima, ba su da alfarma. Wala yusfakanna dima'ahum, za su zubar da jina ne. Wala yamna qulubuhum daghalan wa ru'ba, za a cika zukatan musulmi da tsoro da firgici. Kowa cikin tsoro yake. Kana masallaci kana jin tsoro, kana kasuwa kana tsoro, kana kan titi kana jin tsoro, kana cikin gidanka ma kana jin tsoro. Wa kake tsoro baka sani ba, amma baka da aminci. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fala tarahum illa wajilina, ba wanda zaka gani face yana firgice. Duk wanda ka gani firgice yake, tsorace yake. In ba tsoro irin wannan na akama a kashe ba, to yana tsoron abin da zai ci in an jima ko gobe. Yana cikin firgici, hatsi zai ƙara tsada nan da wata 3 ko wata 5. Cikin tsoro, kowa cikin tsoro. In ka fi ƙarfin abinci, baka fi ƙarfin ɗan fashi da makami na nan ko ɗan bandit. Fala tarahum illa wajilina khaifina, matsorata, mar'ubina, cikin razana. Indaha, a wannan lokacin, yaji'u qaumun min al-mashriqi wa qaumun min al-magharibi yaluna ummati. To sai iyayen gidan wa'annan su zo daga gabas da yamma. Turawa yanzu mu haka za mu fasara abu. Lokacin da manzo Allah yake wannan magana, yana magana ne umuma, amma mu muke ganin misdaki yanzu. Misdaki shine mutanen yamma, jakadun ƙasashen yamma da jakadun gabacin duniya na kafirai da jakadun yamma na Turai, duk za su zo su haɗu, ya nuna ummati, su gudanar da al'amarin al'umma. Wato kai tsaye yanzu sai zama mulkin nasu ne, hatta shugabannin ƙasashen ma za su kuma ƙarƙashin su. Falwailu du'afa ummati, kaico ya tabbata ga raunanan al'ummata, raunanan da ba su iya makansu komai, ba su san ma suna cikin hadari ba, ko suna cikin hadari ba san yadda za su fita ba, ba su iya kare kansu. Falwailu lahum min Allah, kaican su, su kuma wa'annan kaican su daga Allah, su kuma su kawo hari kuma da masu wa'annan kulle-kulle. Sannan la yarhamuna sagiran, ba sa tausaya ma ƙaramin yaro, ba sa tausaya ma ƙaramin yaro. Wala yuqiruna kabiran, ba su mutunta mai dattijo, mai furfura, babban mutum ba sa raga mishi, ba sa saurara mashi. Haka ne.
Sai su ce doka kawai ta hau kan kowa, ba ruwansu da mai ƙarami ko wannan. Wala ya tajafauna min shay'in, ba sa nisanta komai, duk wani abu na laifi da duk wani abu na zunubi da duk wani abu na tir da asha, su ne gaba-gaba. Jusasuhum jusasul adami, gangan jikinsu irin ta mutane, wa qulubuhum qulubu shayatin, zukatansu irin na shaidan, zukatan shaidan. To mu tsaya nan ko mu dan ƙara da dan dama fa, mun ma cinye lokacin karatun ko. Har wa yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yazalu bikum al-amru hatta yulada fil fitnati wal jawr. Ba za ku gushe. Wannan muna iya maida shi, muna iya maida hadisin baya mu hada shi da na wancan da manzon Allah ya ce masu mulkin mallaka. Ko shi ya ce za a haifi mutum cikin fitina ya girma cikinta da zalunci, fitina da zalunci. Hatta yuladu fil fitnati wal jawr, za a haifi mutum cikin fitina da zalunci, bai san komai ba sai su. Har ma in aka ce a zo a adalci sai ya ga kaman karambani ake, ba ma daidai ba ne a yi magana, saboda ya zama masa ɗabi'a, ya zama gangan jikinsa. Man la ya'rifu ghayraha, ya zama mutum bai san komai ba sai fitina. Hatta tamla al-ardu jawran, har ƙasa ta cike da zalunci. Fala yaqdiru ahadun an yaqula Allah, har ma ta kai ba wanda zai iya cewa Allah ya ce ko annabi ya ce. Sai ta kai ba mai iya tashi ya ce Allah ya ce a bari, ko Allah ya ce kar a yi, ko Allah ya ce a yi. Sun bai ba'asu Allah azza wa jalla rajulan minni wa min itrati, sai Allah ya tashi wani cikin jikokina, cikin iyalina, fa yamla'ul arda adalan, ya cika ƙasa da adalci, kama mala'aha man kana qabla hujur, kamar wanda suka wuce suka cika ta da zalunci, shi kuma sai ya raya ƙasa. Imam Mahdi salamullahi alaihi. Wanda suke Allah arzuta su da biyayya ga makarantar Ahlul Bait alaihi salam, suka yadda da wasiyar manzon Allah, suna tafiya ne ala basirati. Wa'inda ba su da wannan su ne ba san me ake, ina ake sa gaba ba, kawai suna ganin fitina ga ta nan, wasu sun yanke ƙauna, wasu sun yi giving up, wasu kuma sun ba san me za su yi ba. Amma kai da Allah arzuta ka da riko da makarantar gidan annabi, to kai komi bisa hatanin hannunka yake. Duk abin da ya zo ka san to dama annabi ya ce za a yi wannan, shine gashi nan ya zo. An lura ai. Wa an amirul mu'minin alaihi salam, amirul mu'minin ya ce inna dawlata Ahlul Bait nabiyikum fi akhir zaman, daulan iyalan gidan annabi za ta zo ƙarshen zamani. Walaha imarat ko amarat, tana da alamomi. Fa idza sasara alaikum ar-rum wa turk, lokacin da Turkawa da Roma za su haɗa kai, Turawa da Turkawa. Wannan abin da ya faru a Syria, suwa suka yi? Turawa da Turkawa. To ga gashi annabi ya faɗa a harshen Amirul Mu'minin alaihi salam.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Turawan yamma da Turkawa suka haɗa kai, suka yi abin da suka yi a Syria, ko ba haka ba ne? To ka gani, fa idza sara alaikum ar-rum wa turk wa jahazatil jiyusha, suka shirya rundunonin yaƙi, suka samar da 'yan tawaye, suka ba su kayan aiki, suka ba su makamai, suka ba su logistics. Wai ta halafu turku wa rum, Turkawa da Turawa za su haɗa kai. Wata kasurul hurubu fil ardi, sai yaƙi yaƙi a doron ƙasa, ko ina yaƙi yaƙi, ko ina yaƙi, a Sudan yaƙi, Afghanistan yaƙi, Somalia yaƙi, su abin nan ina ne kuma yaƙi, Yaman yaƙi, ko ina yaƙi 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 yaƙi. To sauran abin da ya saura bari mu ƙara shi yau, to shi ya kusa ƙarewa. Wa da nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yanzilu bi ummati fi akhir zaman bala'un shadid, babban bala'i zai sauka ga al'ummata min sultanihim, daga shugabanninsu, shugabannin ƙasashen ko sarakuna nan ya ce sultanihim, saboda wancan lokacin sarauta ake magana. Lam yasma' bala'un ashadd min, lam yusma' bala'un ashadda minhu, ba taɓa jin labarin bala'i mai kama da irin wannan ba. Hatta tadhiqa bihim al-ardu ar-rahba, har ƙasa ta kunci duk da yalwata, mutum ya rasa inda zai sa kansa, ba inda zai gudu ya tsira.
Wa hatta tamla al-ardha jawran wa zulman, ƙasa ta cike da zalunci da wuce gona da iri, hatta la yajidul mu'minu malja'an yalja'u ilayhi min adh-dhulm. Mumini zai zama ba inda zai fake saboda zalunci. Duk inda yake ana neman sa, dama neman sa ake, ya fada koma, duk inda ya shiga ya fada koma. A gani ta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayati zamanu yahtafi al-mu'minu minkum kama yahtafi al-munafiqu al-yawma, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce zamani zai zo mai imani zai riƙa boyewa kamar yadda munafiki a yanzu, a wancan lokacin kenan. Munafiki bai so a gane shi, yana boyewa, to haka mumini zai riƙa boyewa shi. Hatta ya ba'atha Allahu azza wa jalla rajulan min itrati, sai Allah ya taro da wani daga cikin jikokina, ya mulawal arda qisdan wa adala, ya cika ƙasa da adalci da daidaito, kama mu da jawran wa jawran, zulman wa jawran, kamar da aka cika ta da zalunci da wuce gona da iri. Yarda anhu sakinus sama, wanda ke sammai da wanda suke ƙasa, mazauna sama da ƙasa, duk za su yi mubaya'a su yarda da wannan tsarin da ya zo da shi. Wato ya yi kowa daidai, da mala'iku da aljanu da mutane, duk ya musu daidai. La tadakhiru al-ardu min badriha shay'an illa akhrajahu. A wannan lokacin duk wani iri da yake bayan ƙasa ko ya faɗi, ko kamar yanzu da binnan aka yi shuka kaka ta yi, ko ciyawa ta bushe, irin ya faɗi, ‘ya'yan ciyawan suka zube, to sai sun fito, ba wani tsiro face sai ya fito. Wala sama min qatariha illa sabbat, kuma sama ba ta riƙe ruwa sai ta sauko da ruwan da ke cikinta. Alaihim midrara, za ta sauko binnan bi da bi, ruwan sama ya yalwata, arziki ya yalwata, komi ya zama gaya nan an samu yalwa. Har wa yau riwayan Huzaifa ibn al-Yaman an Nabi sallallahu alaihi wa alihi, waiha hadhihi al-umma, ina tausayin wannan al'umma, min mulukin jababira, daga sarakuna jabirai, shugabanni jabirai. Kaifa ya qatuluna wa yadardun, za su riƙa kashewa suna kora suna tarwatsa musulmi. Wa yadarduna al-muslimina illa man azhara ta'atahum, sai wanda ya bika masu wuyaye masu biyayya, za su zai zauna lafiya. Amma in dai baka masu biyayya ba, to an dinga korarka kenan, baka da zama lafiya, sai ka miƙa masu wuya. Illa man azhara ta'atahum, ko man azhara ta'atahum, ba ga sunan zanen lafiya ba, ba zanen lafiya, har da escort ana ta ba su yan sanda da sojoji suna raka su ko ina za su. Su wanda ya ce a zo a bi Allah, ga ya can Abuja sun sa shi cikin keji, sun tsare shi, sun hana shi zuwa ko ina, sun hana shi motsi, an zura masa ido, motsi kaɗan harbi. Ko ba ka ba ne? Misdaƙin abin da manzon Allah ke faɗa yanzu muke ganin shi. Fal mu'minu taqi yusani'uhum bi lisanihi, mu'mini mai tsoron Allah zai mu'amala da su da harshe, da baki, da baki zai mu'amala da su. Yusani'uhum ma'ana zai lallashe su ko zai zamantakewa da su ta hikima, ma'ana zai zauna da su cikin hikima. Mumini zai zauna da su cikin hikima, ta ciki na ciki, ma'ana ta ciki na ciki, ta baka na baka. To shi mumini kenan. Yawa, mumini zai zauna da su ta ciki na ciki, shine yusani'uhum bi lisani. Wa yafirru minhum bi qalbihi, amma zuciyarsa tana gudun su, yana kyamar su da zuci. Fa idza arada Allah tabaaraka wa ta'ala an yu'ida al-islam azizan, lokacin da Allah yake so ya bunƙasa musuluncin ya maida shi mabuwayi, qasama zahara kulli jabarin ani, sai Allah ya karya bayan duk wani jabiri. Shi ya san yadda zai yi, me zai faru, ya za a yi, wani sababi ne, kawai dai zai karya bayan su, shikenan. Kuma wa huwa al-qadiru ala ma yasha, shine mai iko akan abin da yake so yi. Wa aslaha al-ummata ba'da fasadiha, sai kuma ya gyara al'umma bayan ta lalace, sai al'umma ta dawo ta gyaru. Ya Huzaifa, manzo Allah ya ce, ya Huzaifa, law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid, inda a ce ba sauran yini duniya ta kare sai yini ɗaya kwal, la tawwallahu zalika al-yawm, Allah zai tsawata wannan hatta yamla rajulun min ahli baiti, sai Allah ta hatta yamlika kenan, hatta yamlika rajulun min ahli baiti, wani daga cikin iyalai na zai yi mulki, yuzhirul islam, shi zai bayyana da musulunci, zai bayyana da musulunci, zai kashe mazhabobi, ɗariƙu, ƙungiyoyi, komi, sai musulunci wannan da annabi ya assasa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa, ya tabbatar da musulunci a wace ƙungiya ne? A wace dariƙa? A wace mazhaba? Musulunci musulunci shine Imam Mahdi zai yi.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wallahu la yukhlifu wa'adahu, Allah bai canza alƙawarinsa, haka ya shirya haka zai, wa huwa ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Yana cikin Busharatul Islam, shafi na 29. To sai na biyun ƙarshe, ko hukunci hadisi na ƙarshe, shi ma anhu sallallahu alaihi wa alihi, daga Huzaifa, na daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi kala ya ce yushaku an tada'a alaikumul umam, gab ake al'ummomi su yi maku taron dangi ta ko ina, su yi maku taron dangi, ko su yi maku taron dangi su zo da makamai da dawakai da botoci da kaza da kaza, ko su yi maku taron dangi a Majalisar Ɗinkin Duniya su jefa maku ƙuri'an yankan ƙauna ko sa takunkumi, ko su haramta maku tashi daga wannan yanki zuwa wannan yanki. Shine ta da za alaikumul umam, su yi muku taron dangi su farmake ku, ko su yi muku taron dangi a Majalisar Ɗinkin Duniya, ko su yi muku taron dangi a ECOWAS, ko su yi muku taron dangi a abin nan EU, ko yawa su yi muku taron dangi su jefa muku ƙuri'an yankan ƙauna, su ku cikin halin kakanikayi. To ka gani, tada'il akalati ala qas'atiha, irin yadda ake aje akushi shaƙe da tuwo da mai da nama, a ce jama'a a zo a ci tuwo, kuma zamanin Tinubu. Ai da ganin wannan akushi har sai ya ɓaɓɓalle shi ba ko? Wasu ba san akushi ba, yara ba san akushi ba ko? To kwanan tuwo, to tire za a ce ko plate? Tire ko kwano? To shikenan, abin da zai zo abinci a ci, a shaƙe da tuwo da mai da nama, a ce jama'a, a kai kan titi a ce jama'a a zo a ci tuwo, wayo Allah. Kuma gashi zamanin Tinubu. To ai wannan kwanan ma shi ma shiga uku, ba tuwon ba, kwanan ma ya shiga uku. To manzo Allah ya ce haka za al'umma za ta yi muku, haka al'umma za ta yi muku. Wa antum kathirun, lokacin kuna da yawa, kullun yawan ku ya kai yawa, gaman ƙasa, ‘ya'ya da jikoki, manya da ƙanana. Walakin nakum gusa'un ka gusa'is sail, sai dai lokacin kun zama kamar shara bisa ruwa. In ƙorama ta taho da sharar ruwa, yaya akwai sharar da za ce ba ta zuwa? A duk inda ruwa ke zai kai ta. Kun zama gusa'un ka gusa'is sail, kun zama kamar shara a bisa ruwa. Wal yanzi anna Allahu min sudurikum wa'adukum al mahabatu minkum, Allah zai cire tsoronku a cikin zukatan makiya, za su daina tsoronku. Makiyanku kafirai za su daina tsoronku, su lakuci hancinku, su yi muku abin da suka ga dama, su ce in kun isa kurama. Wala yaqdhifanna fi qulubikum alwahan, Allah zai wurga muku rauni cikin zuciya, cikin zuciya ku duk za ku karaya, duk za ku fidda rai, duk za ku yanke ƙauna. Menene dalili? Yace min hubbi dunya wa karahiyatul maut. Kuna son duniya, ba ku son ku mutu. Shikenan. To kaji sirrin son duniya. Mutane suna son sai an dama da su, har da malamai da limamai da shehwanni duk suna son sai an dama da su, sai an tafi tare da su, sai sun samu kasansu. Su ba ma'aikatan Allah ba ne, ma'aikatan kansu ne, ma'aikatan wanda ya saya biya ne. Ba ma'aikatan Allah ba ne. In ma'aikatan Allah ne zai zama zaman Allah da manzo suke ko? To ba ma'aikatan Allah ba ne, ma'aikatan kansu ne, ma'aikatan iyayen gidansu ne. Kaga son duniya ya taso. Yawwa. Son duniya ya taso. Tunda mutum na jin cewa shi ba ma'aikacin Allah ba ne. In ma ma'aikacin Allah ne to yana da wani uban gida wanda ba Allah ba. Gini? Ya mutu ko don Allah. Ko don Allah bai so ya mutu, bai so ya sadaukar da ran shi dan wani ya tsira.
Bai so sadaukar da kanshi don wato adalci ya tsaya, bai so ya sadaukar da rayuwarsa ko da wani dalili, ba zai iya sadaukar da rayuwarsa ba. Rayuwarsa ta fi addininsa muhimmanci. Mina kafirai za su yi amfani da musulmi, ma'ana za su maida su kamar hadimansu ko bayansu, za su zama bayansu. To gashi nan muna gani, Laraba sun zama bayan Yahudu, sun zama bayan Amerika, bayan Ingila. Gashi nan musulmi sun zama bayan kafirai. Sabu abin da ke faruwa mu a idan mu yake faru, bis tafin hannun mu yake. Yastakhdimu al-mushrikuna al-muslimina wa yabi'unahum fil amsari, za su riƙa saida su a kasuwa. Ba ga yaran suna a daji suna kama mutane suna saida ba? Kuna jin wannan mutanen da ke kasuwa a da cikin daji suna kama mutane, su suka aje kansu ko aje su akai? Jirgi nawa aka ga ya sauko da makamai, da Turawa nawa aka gani cikin daji suna ba su makamai? Mutum sau nawa aka gani? Yabi'unahum, suna saida mutane. Dan fashi wannan, dan bandit ya kama ya saida ma wata daba, daba wata ta saida ma wata daba, ana ciniki, ana cin riba. To gashi manzon Allah ya faɗa, wa yabi'unahum fil amsar, suna saida su a birane. Wala yatahasha lidhalika barrun wala fajiru, ba mai jin tsoron yayi wannan, na kirki ne ko ba na kirki ba, inda zai samu kuɗi to zai yi. Wala yazalu zalika albala hatta ahada zalika zaman ala ahada zalika zaman. Wannan bala'in ba zai gushe ba har daga wannan mutanen wannan zamanin, mu kenan ko da mu da ire-iren mu na sauran ƙasashe. Hatta idza ya isu wa qanitu, in sun yanke ƙauna suka fidda rai, wa asa'u zanna, suka muna zato ga Allah.